Je karki baya.
Jirgin soyayya ya tada.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin taƙaitacce na wajen Malam Hussaini Libya, ni ma kamar haka na gan shi akan TikTok ɗazu da safe. Ina ganin shi ne sauri na yi saving ɗin shi. Na ga daga ciki Dr. Hussaini inda ya kafe Fati Nijar kuma ya sau waƙa. Kuma daga ciki sai na ga an rubuta duk wanda ya ji haushi ya ɗau mataki. Sai na ga to mu tun mu ba mu ji haushi ba, abin da ma muke fatan ya ƙulli ne. Domin na gani a watannin baya, ya kai wata ɗaya ne ko sati 3 ne ko yaushe ne, ana ta haya-haya a cikin TikTok da wajen ma TikTok ɗin, sauran wasu kafafen sadarwa. Wasu su faɗi alkhairi akan soyayyar da shi a Malam Hussaini Libya ya nuna akan Fati Nijar, kuma har sun tattauna ta ɓangaren layi, kuma tattaunawa mai mahimmanci mai kyau. Kuma na gani kuma da yawa an turo min, kuma abin ya ƙayatar wallahi gaskiyan magana. Kuma ya gwada jarumtar shi a wajen tunkarar Fati Nijar da kuma ainihin zantuttukan da ya yi, ya nuna a babi na magana gaskiya sai a ce masha Allah. Kuma sai na sake samun wannan bidiyo a yanzu ya kafe hotonta kuma ga waƙa ya saki. To shi ne nake ganin a wannan lokacin ta nuna amincewar ta ne ko bata nuna amincewar ta ba, wallahu a'lam. Amma yanzu mu shawarar da muke bayarwa kaman guda ɗaya ce zuwa biyu. Kawai Dr. Hussaini, in dai har kana son yarinyar nan da gaske, duk da na san in ba da gaske ba ne ma ba zai yiwu ka yi posting ɗinta haka ba har ka komo kuna maganganu haka. Kawai ta ƙasa ko menene, ko ta ɓangaren WhatsApp ko abu makamancin haka, ko ta kiranye a waya, ya kamata wannan al'amarin abu ta ƙasa a samu a daidaita shi. Saboda gaskiya fi sabilillah al'amarin zai yi kyau sosai ƙwarai da gaske, duk da na ga jama'o'i da yawa suna mai da martani, duk da suna ta cewa kayi ta cin mutuncin 'yan Kannywood, kayi ta zagin su, kayi menene, yanzu ma ka ɗauko wata daga ciki ka nuna kana son ta. Da yawa na ji har ma wasu malaman da'awa da yawa sun fito sun yi cin mutunci a haka. Amma ni kuma a wannan lokacin sai ni ga ra'ayina duk ya saba da nasu, cewa dan Kannywood an soke su bisa kan abin da suke aikata, ai ba ƙarya ba ne. Wanda duk yake da hankali a nan arewacin Najeriya, kai da ma inda ba ma Najeriya ɗin nan ba, ya san Kannywood sun taka rawa sosan gaske wajen ɓata tarbiyyar yaranmu tsakanin mata da maza. Wannan kowa abin da ya riga ya sani ne, duk mai tsoron Allah ya san wannan magana haka take. To dan an fito an yi musu wa'azi ko an yi musu nasiha ko wani abu mai kama da haka, wani lokacin an ɗauki zafi a kansu, abu ne mai kyau, domin ana samun wa'ansu su cikinsu wanda suke fitowa su ma suna faɗin maganganu marasa daɗi, bayan kuma abin da suke yin baya da kyau. Don so da yawa ni ma ina gani wani lokaci za ga suna kwamedin ayoyin Ƙur'ani ne fa, ko hadisai, ko kuma ka ga gawa ce, abin da ya shafi mutuwa za ga ana wasa da ita. Mutuwa fa wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana ita lokacin da zai kaure ya koma ga Allahu subhanahu wa ta'ala, ya bar mana ita a matsayin wa'azi, amma za a gani ana comedy da ita, ana ɗauko makara a masallaci, ana wasu abubuwa na ban takaici, da an cire ma mutane tsoron mutuwa da makamantansu haka, wadda manzon Allah ya bari dan ta zanto razani a gare mu, mu koma ga Allah subhanahu wataala. Dan me yasa ba za a yi musu wa'azi ba? Ga ababe da yawa wanda suke yi wanda yake ya saba. Kaga mutum wai ya tara almajirai ba su wuce biyar ba ko shida, ya ɗauko buloli yana ainihin kwamadi da tsangaya.
Kana kallon abin da ake mara daɗi, ana kamo ayoyi a birkice, a ce wai wannan wai duk wasanni ne. Sannan ga mummunan tabarruc wanda suke yi, bayyana tsaraici da wasu abubuwan da suke wanda bai kamata ba. Mataye ga su nan sun girma, sun ƙi su je su yi aure. Wasu su duk ga su nan sun mallaki mota, sun mallaki manyan wayoyi, wanda yake wannan sana'ar a kuɗin da suke samu ba zai ba su wannan abun ba. Wannan kuma kowa riga sani ƙaunar wahid haka wannan abin yake. Amma duk da haka aka fito ana tunatar da wa'annan mutanen. Kuma yanzu dan mutum ya ga wata ya ce yana so ciki, ya raba ta da wannan abin, wannan masana'antar, shi kenan shi ne wani abin zagi kenan. Kenan ku kuna goyon bayan abin da su Kano ɗin suke yi daidai ne kenan. In dai haka ne kenan, kuna goyon bayan daidai ne. Saboda haka duk sa'adin da aka samu wa'ansu suka fito suna maganganu akan a kawo maslaha akan al'amari, a kawo gyara, bai kamata wa'ansu su fito ba kuma su zo suna sukan wannan al'amari. Gyara fa aka ce fa. Kuma fi sabilillahi kun san wannan barna ne. Kuma sannan wannan barna inda za ta tsaya a kansu, da mutum zai iya ja bakin shi ma ya shiru ya rabu da su. In an tunatar da su suka ga tunatarwar ba ta yi musu ba, ko an wa'azantar da su suka ga wa'azin bai musu ba, sai kai ma ka ƙyale su, tunda ka iyar Allah ya gani ya shaida, mala'iku kuma sun rubuce duk abin da ka riga ka faɗa. Saboda haka abin da yasa ake magana, wannan abin da suke yi illatar da al'ummar duniya yake yi, tunda idan suka yaɗa ma duniya suke, kuma duniya kallo take yi, kuma kun tabbatar da ‘ya'yan al'umma suna tasirantuwa da abin da wannan kwamedin da wannan fina-finan da suke saki yana tasiri ga rayuwarsu, kuma yana tasiri ga yau da gobensu. Ka dinga gani mata suna sa ɗinkuna na rashin mutunci, mace ga ta da sutura a jikinta kamar bata da sutura. To don me yasa ba za a yi ko a yi musu wa'azi ba? Saboda haka idan a yi musu wa'azi ko an tunatar da su, iyaka in kun ga ko shi Dr. Hussaini a lokacin da yake musu tunatarwa, in akwai abin da ya tsauri, ai da yawa akwai waɗanda suke WhatsApp da shi ko suke da lambobin shi, ku neme shi ta ƙasa mana, sai ku gaya mashi kamar iri wuri kaza da kace kaza, a gyara wannan wurin, kamar iri waje kaza da kace waje kaza maganganun sun yi tsauri, a gyara su. Tunda nema ake yi a farauto kwakwalensu da tunaninsu akan wannan abin da suke yi su daina. To kaga ana iya bin shi ta ƙasa, amma ba ku bi mutum ta ƙasa ba, ba ku nuna masa ba, kawai kai tsaye kuma ya zo ya nuna yana son wata, kun fito kuna yi ta zagi, wasu mummunan maganganu. Dai ina kallo ta TikTok, ni da ban ce komai ba, saboda akwai da yawa wanda ni ra'ayina tun a wannan lokacin tsakani da Allah ya sha bamban da tunaninsu da ra'ayinsu. Ya sama kawai ma kwata-kwata har wannan ƙabiyar ta zo ta wuce, ni ban sa baki a cikin ta ba. To katsa wani wannan ne da na gani, duk abin da za a yi, Malam Hussaini, mu shawarar mu abu abin a ƙasa ta hanyar TikTok ko ta hanyar in akwai wasu abokanai su tuntuɓa ta ƙasa, tunda a can ma Nijar akwai wa'anda yake irin su Malam Sunusi, su wane ne da wane ne, duk na gani su ma sun tofa albarkacin bakinsu kuma sun yi maganganu masu kyau dangance da wannan fage ɗin. To ko ta ƙasa ne, in dai ana buƙatar yarinyar nan a yi maganganu, idan Allah sa ta amince, ai abin da ake nema kenan. Wai wani cewa wasu suna cewa ta fi shi girma, ta fi shi menene, a ni wannan abin yana bani mamaki. Wai abin da Alƙur'ani bai haramta ba, abin da hadisan manzon Allah ba su haramta ba, sunna ta manzon Allah, abin da ko al'ada ba ta haramta ba, babu wani abu guda ɗaya ko a al'adance ko ma a menene wanda ya haramta don mace wai ta fi ka shekara ba za ka aure ta ba. Ni ban san wannan tunanin ba. Saboda haka kuma in muka dubi tarihin musulunci, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babi na ainihin auren da ya ma Khadija alaiha salam ko radiyallahu anha, auren da ya mata Nana Khadija, ai ta fi shi shekara ittifaqan, kuma ya aure ta duka ƴaƴansa in banda guda ɗaya na wajen Mariya Kilkirɗi Gaba ɗaya ya same su ne ta hanyar wannan matar. Wannan shi zai nuna maka aure ba faɗa ba ne, ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne, ba komai ba ne, cike yake da soyayya. Saboda haka ko shi ya nemi wannan, ba faɗa ba komai, Allah zai ba shi zuri'a da ita, zai kuma samu ƴaƴaye da ita. Kuma a ganinta ƴaƴaye za su yi, a daga ganin yanayinta za ta kula da ƴaƴaye, ƴaƴaye kuma za su samu tarbiyya. Cewa tana mawaƙiya da sauransu ba shi ba ne za ka ainihin aibata ta don waƙar da take yi, amma ka san tana waƙa, amma ba ka iya faɗin muggan halayenta. Abin da su kansu duk 'yan Kannywood ɗin ma suna shaida ta da halaye masu kyau. Ka gani ko? Kuma dukkan al'ada wanda ka gan shi yana ƙera waƙoƙi irin wannan, to fasihin mutum ne. Za ka samu tana da fasaha, kuma sannan wanda za ta auren ba jahili ba ne. Duk wani al'amarin addinin ta za ta samu kulawa a kai. Ka gani ko? Saboda haka wannan ba wani matsala a kai fa. Wallahi zai samu 'ya'ya da ita, kuma za su samu kulawa yadda ya kamata, ƙwarai da gaske. Kuma shi dama auren da ya cike cike yake da soyayya, illa irin mu kawai, illa mu wa mu ne kawai muka jahilci aure. Shi yasa a ƙasashen mu za ga aure nan babu kima, saboda ba mu san yadda za mu riƙe matan ba. Mun ban mata kara zube, suna ta jahilci. Kai kanka ka aure mata, baka ma san menene haƙoƙin matan ba. Yasa duk ga sunan, za ga duk ga sunan, ƙaramar yarinya ma za ga ta zama bazawara, ba ta ma aihu ba. Wani lokacin ma akan gawai za ka ga aure ya mutu, akan tahi zabo aure zai mutu, akan mai na miya aure zai mutu. Gashi nan muna gani da yawa, gashi ana kawo mana ƙararraki, ana neman mu yanke, ana kawo mana ƙararraki da yawa akan aure auren nan. Wallahi duka galibi a kaso 10, na rantse maka da Allah, 9 duk laifin maza ne, ba laifin matan ba ne. Su kuma matan galibi sukan laƙe ma irin wa'annan samarin. Su kuma samarin ga su ba su iya soyayya ba, ga babu sana'a, ga zafin kai, ga babu ilimi, sai jahilci. Yasa ake zaune matan ma kawai ana zaune da su ne, ba iya zama ba, babu wani abu wanda ake more ma rayuwa cikin auren. Yasa kake ga ana samun matsala. Amma wanda sun ka san ciyan kansu, shi ya san ciyan kanshi, ita ma ta san ciyan kanshi, ne zai hana a yi wannan auren? Ubangiji Allah ya sa wannan auren da shi Dr. Hussaini da ita Fati Nijar, Allah ka kulla shi. Duk wanda bai so Allah ya kulla wannan auren, to Allah ya mana yamma da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Mu muna murna, Allah ya sa wannan abu ya kullu, Allah kuma ya kulla wannan abin, Allah ya gyara wannan abin, Allah kawo maslaha a cikin shi. Saboda haka mu muna goyon bayan ya neme ta. Malam Hussaini, duk yarinyar da kake so ka neme ta, daidai ne. Ko jahila ya aura, insha Allah zai ilmantar da ita, za ta zanto mai addini. Ballantana musulma ce yake nema, kuma yadda ta san daraja addininta. Da haka kuma in ya aure ta, ci gaba da karantar da ita zai. Saboda haka Allah ba su nasara, Allah kuma ya taimaka, Allah rufe asiri. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu a ciki Allah ka yafe mana.